القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu damar sake dawowa da ci gaba da karatu ko darasi ko tunatar da juna a cikin wannan fili mai albarka, wannan shiri wanda yake shine alaƙar musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau, wadda muna addu'an alkhairi ga wannan wato gidan TV na Sunna. Muna masa fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi bisa isar da saƙonni na musulunci waɗanda za su amfani al'ummar musulmai. Duk abin da zai zama alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tabbatar da shi gare mu baki ɗaya da kuma wannan gidan TV na Sunna. Abin da zai zamanto matsala ko kuma kuskure ko kuma wani abun da ba daidai ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu. Abun da ya shafe su suma gidan TV Sunna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da su, su gyara kuma ya ba su ikon gyarawa domin musulunci ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki wannan gidan TV ɗin wajen watsa shirye-shirye da yake yi na musulunci da kuma isar da saƙonni, wanda ya assasa shi da waɗanda suka assasa suka ƙirƙiro shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Waɗanda kuma suke aiki dare da rana wajen gudanarsa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa su. Mu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da mu da su baki ɗaya, Allah ya haɗa mu cikin ikhlasi cikin abun da za mu faɗa ko za mu aikata ko kuma za mu saurara. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa duk abun da za mu yi domin sa muke yi, kuma Allah ya sa karɓaɓɓe ne dukkan ayyuka ɗin. Allah ya haɗa mu cikin aljanna mai rahama. A ci gaba da darasi da muke yi cikin abun da ya gabata, muna magana akan Alƙur'ani mai girma da kuma ma'anan Alƙur'ani mai girma kamar yadda malamai suka bayyana, wadda in mutum ya duba littattafan tafsirai ko littattafan ulumul Qur'an zai ga wa'innan ma'anoni da malamai suka yi wajen ko kuma suka tantance suka rubuta wajen faɗakar da mutane menene Alƙur'ani mai girma. A baya mun yi magana akan Alƙur'ani a lugace, shine muka ce a koma zuwa ga littattafan da suka fassara kalmomi na Larabci kamar su Lisanul Arab na Ibn Manzur rahimahullahu ta'ala, ko kuma a koma zuwa ga wasu littattafai na tafsiri waɗanda suka fassara ma'anan Alƙur'ani a lugace da kuma a shar'ance, kamar su tafsirin Al-Bahrul Muhit na Abi Hayyan ko na Abu Hayyan rahimahullahu ta'ala da makamantansu waɗanda suka yi magana akan Alƙur'ani. To sai muka shiga cikin bayanin ma'anan Alƙur'ani shar'an, wadda mun bayyana cewa malamai sun tabbatar da cewa Alƙur'ani a istilahan, wato a shar'ance, shine huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilafzihi wa ma'anahu. Muna bayani cewa lalle ya tabbata Alƙur'ani kalamullahi ne, maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala, ba halittan Allah kamar yadda sashin wasu suka tafi akan haka kamar Mu'tazilawa ba, wadda cikin haka akwai kuskure da kuma tabbatar da naƙasu ga sifar Allah ta magana in an tafi akan abin da suka tafi. Akan haka ne aka yi ta gwagwarmaya da Shekul Islam Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, wadda ya tabbata kan cewa Alƙur'an kalamullah. Su kuma a lokacin sarakuna da manya-manyan mutane a wancan lokaci suke da fahimtan Alƙur'an khalqullah. Akan wannan aka yi ta gwagwarmaya da ba da hujjoji da kuma dalilai. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya tabbatar musu da duk abin da Allah ya sifanta kansa da su, ko kuma sifofin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da su, dukansu sifat ne, sifatu kamalin. Sannan kuma tuthbat kama athbataha Allah subhanahu wa ta'ala li nafsi aw athbataha lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min ghairi tashbihin wala takyifin wala ta'tilin wala tamthil. Saboda haka dole abun da Allah ya sifanta kansa da shi ko manzonsa ya sifanta shi da shi, to ana tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda suke, ba tare da canja su ko awwala su ko kuma nemo musu wani ma'ana daban ko kuma kamanta Allah da halittansa ba. Idan an ce Allah ya yi magana, amma munazzahun an kalami khalqihi, ya tsarkaka daga irin maganan halittansa. In an ce Allah ya yi magana, ba ya yi magana ne kamar yadda mu mutane suke yi ba, sai dai Allah ya yi magana ne irin maganar da ta dace da shi, taliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Ala ayi halin, wannan wani abu ne na babin aƙida wadda malaman aƙida suke da bayanai masu yawa a cikinsu, kuma suke da ɗumbin hujjoji da dalilai cikin abin da suke bayyanawa game da su. Amma mu abin da muke magana a nan shine ma'anan Alƙur'ani mai girma, huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi lafzihi wa ma'anahu. Wannan idan aka duba wannan ma'ana din har iya nan, hadisul qudsi, al ahadithul qudusiyya suna iya shiga ciki, amma sai aka ce a ma'anan Alƙur'ani almuta'abbadu bi tilawati, wadda ake bautar Allah da karanta shi, ma'ana ake samun lada idan an karanta Alƙur'ani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare shi cikin hadithin da malamai suka ce ya inganta, cewa wanda duk ya karanta Alƙur'ani akan ba shi lada 10 ga kowane harafi guda. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wa sahabbai bayani dalla dalla cewa ba fana ce alif lam mim harafi ba ne, a'a, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Wanda ya karanta wa'innan yana mai karanta su domin Allah subhanahu wata'ala, kuma bisa iya karantar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kamar da aka saukar da Alƙur'ani, ko kuma yana mai ƙoƙarin koya a gurin malamai ya karanta su, to yana da lada 30 kenan. Wannan yake nuna ana ta'abbudi da Alƙur'ani. Sannan Alƙur'ani ake karantawa a sallah, ba a karanta a hadithul qudusiyya, tare da cewa hadithul qudusi maganan Allah ne kuma ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka saukar da shi, amma me ya bambanta shi da Alƙur'ani? La yuta'abbadu bi tilawati. Alƙur'ani kuma almuta'abbadu bi tilawati, wato ana bautawa Allah da karanta shi. Ma'ana in an zo sallah Ƙur'ani ake karantawa, sannan in ana karanta Alƙur'ani ana tsammanin lada ga duk harafin da aka karanta. Saboda haka almuta'abbadu bi tilawati kenan. Sannan almanqulu ilaina bitawatur, wasu malamai suna cewa almanqulu ilaina naqalan mutawatiran, wato Alqur'ani shine wanda aka ɗauko shi zuwa gare mu, wato aka rawaito shi zuwa gare mu ta hanyar riwaya wacce take mutawatira, wadda jama'a ne suka rawaito daga jama'a, suka rawaito daga jama'a har zuwa inda ya same mu. Kuma daga kanmu in kana bi kana bi har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a an jama'a an jama'a. Kamar yadda malaman hadisi ko malaman mustalahul hadith suke magana, in an ce mutawatir, menene at-tawatur? Shine abun da jama'a suka rawaito daga jama'a misalin su, daga jama'a misalin su ila muntahal isnad. Sai dai adadin mutane nawa ne ake cewa in sun rawaito abu, abun ya zama mutawatir? Wannan malaman Hadithi ko mustalahul hadith sun yi saɓani, amma wanda yake son ƙarin bayani sai ya koma cikin saɓaninsu. Wasu ce mutum huɗu, wasu ce mutum takwas, wasu ce mutum 20, wasu ce mutum 40. Ala ayi halin, wannan wani abu ne wanda mai son ƙarin bayani zai iya samu a cikin bayanan littattafan mustalahul hadith. Amma yanzu dai muna magana ne akan Alƙur'ani, saboda wannan fili yana magana ne akan alaƙan musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwar mu ta yau. Kafin mu zo ga shigowa cikin darussa a cikin wannan fili, to da yawa muna da buƙatar mu san menene ma Alƙur'ani ɗin. Shi yasa muke wannan bayani a yanzu. Don haka Alƙur'ani shine almanqulu ilaina bitawatur. An naƙalto Alƙur'ani zuwa gare mu bitawatur. Wani zai ce a to ai shi malaminsa ƙwaya ɗaya ne ya koyar da shi. To amma idan ka duba za ka samu ya koyo daga gurin malamai, sannan naƙalin faruwan isnadi za ka samu jama'a ne daga jama'a daga jama'a. Wannan kuma ya faro tun asalin zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, akwai urdatul akhira da aka yi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane Ramadan mala'ika Jibrilu yakan zo gare shi domin bitar abun da aka saukar masa na ayoyin Alƙur'ani. Shine hadithi ingantacce da malamai suka tabbatar da ingancinsa, kuma Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ajwadun nas. Idan an duba Sahih al-Bukhari haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a kana ajwadun nas, ya tabbata cewa shine mafi kyauta a cikin mutane. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan, ma yana yawaita kyauta a cikin Ramadan. Hina yalqahu Jibril karihil mursala, yakan yi kyauta kai kace iska mai watsa ruwan sama. Hina yalqahu Jibril, a cikin Ramadan Jibrilu yake haɗuwa da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam don bitan maganan Alqur'ani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi kyauta iyaka ta inda ba a tsammani. Duk abun da yake gare shi yakan kyautar da shi ga mabukata da kuma ma'abuta wato alaƙa wato al'umman musulmai, hatta ma ga waɗanda ba musulmai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba da kyauta. To hina yalqahu Jibril da aka faɗa a cikin wato wata Ramadan, Jibril yakan zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun da ake nufi da wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi bitan abun da ya faru na Alƙur'ani. To akwai urdatul akhira, wato wadda Ramadan na ƙarshe a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mala'ika Jibrilu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun taru gaba ɗayansu a cikin masallaci, ko kuma mafi yawansu wanda suke raye a Madina sun taru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin mala'ika Jibrilu, su ba sa ganin mala'ika Jibrilu, amma suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala bayan ɗan shaƙatawa da za a yi a cikin wannan a shiri ɗan hutu, insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fatan mai bukatan saurare ko kuma mai kallon mu zai sake karkatowa zuwa ga ci gaban shiri din insha Allah bayan wani ɗan lokaci.
وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي الشحيح من الوفر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. A muna bayani akan urdatul akhira a cikin abun da ya gabata kafin a tafi wannan ɗan mintuna da aka yi break. So yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muke tattaunawa insha Allahu ta'ala a cikin wannan fili na alaƙar Al'umman musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwar mu ta yau. Muna nan dai har yanzu muna bayani akan ta'arifin Alƙur'ani, ma'ana farko muke ha yanzu, ba mu je ga ko ina ba. A cikin abin da muke bayyanawa shine a urdatul akhira, ma'ana bijiro da Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya zauna kusa da shi yana bijirowa, shine a Ramadan na ƙarshe na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi bayani a baya darussan da suka gabata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana karanto ayoyin Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, sahabbai suna nan, kamar irin su Zaid ibn Thabit, irin su Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, irin su Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu, Uthman bin Affan da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Wayannan duk suna gurin. Su Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu suna daga cikin kuttabul wahyi. Duk wayannan suna daga cikin kuttabul wahyi. Su Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu, su Zaid ibn Thabit, sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, marubuta Alqur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk suna nan a wannan lokaci. Sai Annabi sallallahu su Abdullah ibn Mas'ud, su Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhum, Abdullah Ibn Umar da makamantansu da sauran sahabbai suna nan a cikin masallaci a tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce yakan karanta wata aya, idan ya karanta sai mala'ika Jibril ya ce masa, ai wannan ayan an soke ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaka, sahabbai suna ji. Daga lokacin sai su ji an tafiyar da ita, an shafe ta a ƙirjinsu, ba mai iya tuno ayar. Wata ayar kuma tana nan, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya manta ta take a lokacin kafin ma ya kira ta, saboda haka an shafe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ce ba ma soke wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani ko kuma mu mantar da ma'abuta ita wannan aya ɗin, ko kuma a wata ƙira'a aunan sa'aha, ko mu jinkirta ta, ko kuma aunun siha, ko mu mantar da ita ga wanda yake ya santa da. To wannan ya faru da sahabbai. Tumha ba'dul ayat, sai a shafe wasu ayoyi waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake buƙatan a soke su, ko dai amfani da su ya riga ya wuce, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da mafi alkhairi daga su. To a urdatul akhira malaika Jibril ya yi ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aya an soke ta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, sai su ji sun manta ayar. Wani sa'i wani ayan kuma, wata ayar kuma tana nan, karatunta yana nan Alqur'ani din, an soke ta amma aiki da ita aka soke, amma karatunta yana nan ila yawmil qiyamati. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cewa wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Kaga wannan aya din tana nan har yanzu ana karanta ta a cikin Alkur'ani, amma aiki da ita babu. Allah ya soke aiki da ita. Ma'ana waɗanda suka rasu daga cikinku suka bar mata a baya, matan nasu za su zauna shekara guda suna idda, tsawon shekara guda ba tare da fita ba. Kaga wannan shine abun da yake faruwa a farko-farkon shari'ar musulunci. Amma sai Allah subhanahu wata'ala ya canja wannan aya ɗin, ya soke ta, ya kawo wata aya daban cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kaga wannan ma ita ma karatunta yana nan kuma da ita ake aiki. Saboda haka karatunta yana nan a cikin Alkur'ani, ana karanta ta kuma ana aiki da ita, kuma hukunci ya tafi akan abun da ta kunsa. Waccar kuma hukuncinta an soke shi amma tilawanta yana. Akan samu kuma ayoyin da su da aka soke su, an soke karatunsu kuma an soke hukuncinsu da suka kunsa, ma'ana ba a aiki da hukuncinsu sannan kuma ba a ma karanta su. Kamar misali ayoyin rada'at, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta faɗi cikin abun da aka rawaito daga gare ta wanda malamai suka tabbatar, shine a Wato adadin rada'at na 5 ko 10, tana tabbatar da cewa da can akwai magana rada'at a cikin Suratul Baqara, amma sai Allah subhanahu wata'ala ya canja su. To wannan wato shayarwa, maganar shayarwa. To wannan Allah subhanahu wata'ala da ya tashi maganar shayarwa sai ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Don haka an yi maganar rada'at. Wannan aya ɗin babu ita, babu kuma hukuncinta. Sannan akwai ayoyi da yawa, kamar misali Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa da tsawon Suratul Ahzab yawan ayoyinta ya kai ayoyin Suratul Baqara, amma yanzu in ka duba kaga bai kai ba. Ma'ana duk sauran ayoyin an yi ta soke su, an yi ta soke su har ya zamanto babu su, ba karatunsu, babu hukunci da su. Wannan yana daga cikin naskh irin wanda ya faru a cikin Alkur'ani, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malaika Jibrilu ya bayyana masa a lokacin Urdatul Akhira. Sannan akwai naskh wanda ya faru, shine naskhul tilawa wa baqa'ul hukm. An soke tilawar wato, amma an tabbatar da hukunci din. Tilawar ayar an soke, amma kuma hukuncin yana nan. Kamar misali a Annabi sallallahu alaihi wa Allah tabaraka wa ta'ala, misali abin da ya shafi wanda ya taɓa yin aure in yayi zina aka kama shi, ya ashekhu wa shekhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Wanda suka taɓa yin aure, namiji ko ta mace, in sun yi zina aka kama su, to za a jefe su har mutuwa. Wannan aya ce wacce a yanzu haka babu tilawanta a cikin Alkur'ani, amma hukuncin yana nan. Me yake tabbatar da hukuncin? Shine hadisai ingantattu, kamar hadisin Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa kana fil qur'ani ayatul rajm hafiznaha wa wa'aynaha wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu fa akhsha an in tala bin nasi zamanun an yaqula qa'il lam najid fi kitabillahi ayatul rajm, ayatul rajm, lam najid fi kitabillahi ayatul rajm fatudayya faridatun min fara'idillah, aw kama qala radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya tabbata a Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya kasance a cikin Alkur'ani akwai ayatul rajm wadda mun haddace ta, mun kiyaye ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefe mu ma mun jefe bayansa. To ina jin tsoron kar lokaci yayi tsayi ga mutane, ina jin tsoron in lokaci yayi tsayi wani ya zo yana cewa babu ayar rajim a cikin Alkur'ani, saboda haka sai zamanto an wayi gari an tozartar da farillan da Allah ya farlanta na hukunci. Wannan Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a bainas sahaba, babu wanda ya musa, wanda ke nuna duk sun tabbatar sun kuma yi muwafaka akan abin da ya faɗa cewa haka ne. Wannan shi ma a Urdatul Akhira da makamantansu duka wannan mala'ika Jibrilu yana tunatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aya kaza an soke ta, aya kaza an soke ta. Hakanan sahabbai suka taru a gurin. To sahabbai da suka taru suka ji abun da ba a soke ba na Alkur'ani, shine suka rawaito shi zuwa ga mutane. Don haka duk wani mutum lokacin Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ya umarci su Zaid ibn Thabit, suka umarci Zaid ibn Thabit ya tara Alkur'ani. Zaid ibn Thabit ya ce radiyallahu ta'ala anhu, idan ya ɗebo wani abu na Alkur'ani na ayoyi, yakan hada bayan haddacewa da yi tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rubuta Alkur'ani, amma ya ce yakan hada da haddansa da yake da shi duk da irin kaifin basira irin tasa. Sannan kuma ya ce sai ya samu wasu sahabbai ba ɗaya ba waɗanda sun halarci Urdatul Akhira, suna nan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantawa mala'ika Jibrilu Alqur'ani, suna nan yayi, sannan su yi bayani su ba da shaida akan wannan aya kafin ya shigar da ita cikin ayoyin Alqur'ani. Wannan shine ke nuna ba Zaid bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu kadai ya rawaito Alqur'ani ba, haka jam'i ne na sahabbai. Shi yasa ake cewa al-manqulu ilaina bitawatur. To don haka duk wani littafi wanda ba haka ya zo ba, To ba za a sifanta shi da cewa shi Alƙur'ani ba ne. Alƙur'ani kuma ya zo da irin wannan sifa ɗin. Don haka a littafin Allah ne wanda yake almanqulu ilaina bitawatur ko almanqulu ilaina naqalan mutawatira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai shi, su kuma suka koyo shi jama'a daga jama'a, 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 haka nan har Alƙur'ani ya zo. Da haka ake cewa a cikin ta'arifin Alƙur'ani almanqulu ilaina bitawatur. Ina fatan ana gane ma'anonin Alƙur'ani mai girma kamar yadda malamai suka bayyana. Duka wannan muna yi ne a matsayin shimfiɗa domin a gane menene Alƙur'ani, saboda idan muka sha cikin darussa a fahimta insha Allahu ta'ala irin saƙon da ake so a isar a cikin wannan shiri mai albarka kuma a cikin wannan gidan TV mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.